Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin, sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta, sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Cuci wani ba, shi ba ma a cutar sai rama.
Gaskiya ne.
Balle kuma har shi ya ce idan ma ya cuci wani, wa iyaz billah.
Kiyaye.
Wanda wannan duk nau'i ne na kafirci.
Ƙwarai kuwa.
A yi mar abu ma shi haƙuri yake.
Gaskiya ne.
Kuma su da kansu masu rarrau gashi nan 6,100 cewa annabi ya yi rabo wata rana, ya yi rabo ka ba'adi ma kana ya kasu, kamar yadda ya saba yin rabo. Fa qala rajulun min al-ansar, sai wani daga cikin mutanen Madina ya ce, wallahi inna hala la qasmatun ko la qismatun ma urida biha wajhullah. Wallahi wannan rabon, ya gaya ma ake ce, wallahi ba dan Allah aka yi wannan rabon ba, ko ya su billah. Qultu, ya ce sai na ce, amma ana la aqulanna lin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yace wallahi sai na je na gaya wa ma'aiki wannan magana da ka faɗa. Fa atai, ce na je wa ma'aiki, wa huwa fi ashabi, yana cikin sahabbai. Fasarar tuhu, na je na gaya masa murya kasa kasa, na ce, ya Rasulullahi, wane ne ya ce kaza kaza kaza. Fa shaqqa zalika ala nabi, wannan abu ya ɗauye wajen ma'aikin Allah. Wata gayyara wajen, sai da fuskar annabi ta canza. Wa ghadiba, ma'aiki ya fushi da jin wannan abu, a ce kamar shi ya yi rabo har wani ya ce ba dan Allah aka yi. Hatta wajidtu anni lam akun akhbartu. Shi mai ba da labari ya ce wallahi sai da ne burin ina ma ban je na gaya wa annabi wannan magana, saboda yadda daga fuskar annabi yadda ta canza. Amma annabi bai ce a kamo shi a dake shi, bai ce a kashe shi, bai ce komai ba. Abin da ya ce, kad udiya Musa bi akthara min zalika fasabara, sai ba komai. Annabi Musa ma an cutar da shi fiye da haka kuma ya haƙuri, shikenan kurin. To wanda aka yi ma haka ya faɗi wannan, wace rana kuma wani irin abu kuma har ma za a zo a faɗa ce ya ce wani cuci mutum ya yi rabu. Allah ya ba shi dama duk yadda ya ga dama ya yi cikin wannan lamarin, har wani ya faɗi wannan magana bai ce a yi ma komai, bai ce ba. Mun karanta a baya wanda ya zo zaro takobi zai kashe shi, ya kujiran da kalmar shahada, za ka yi imani? Ce ba zan ba. Fa khalla sabila, wace je ka. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Saboda haka wancan hadisin ya zama ƙarya ne, 1838 ƙarya ne. Annabi ba zai haka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. To Allah ya gaya wa bani Isra'ila ya ce, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ku imani da abin da na saukar wanda yake gaskata abin da yake hannu, ma'ana ku imani da ma'aikin Allah, sananne ne shi a gurin kun san shi, kun san amanarsa, kun san gaskiyarsa, kun san ɗabi'unsa gaba ɗaya. Kuma na ba ku labarin zai zo, na faɗa a littattafanku inda za a haife shi da shekara haihuwar da tasowarsa da ɗabi'unsa kaf na gaya mu. Sai Allah ya ce, wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku dinga sai da ayoyina da ɗan wani amfanin duniya. Ga gaskiya ka san, a baka kuɗi ka canza ta da san ranka. Wannan ɗabi'a ce ta Yahuda da Nasara.
Duk wanda yake yi kuma Annabi ya gaya masa, yub'asuna ala ma matu alaihi, akan abin da kuka mutu a kansa za a tashe ku. Ya kuma gaya mana almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wata hadisi ma almar'u ala dini khalili, kowa yana kan ɗabi'ar wanda yake so. Duk malamin da yau kuɗi suke sa shi ya canzawa addini akala, to a cikin Yahuda da Nasara zai tashi, dan su suke yi. Kuma saboda haka ma Allah ya ce kar mu bi su, kar mu riƙe su masoya. La tattakhidul yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya ce kar ku riƙi Yahuda da Nasara masoya, duk wanda ya so su a cikin ku ya bi su, to ran alƙiyama yana cikin su. Nan ma Allah ya gaya mana cikin suratul Tauba aya ta 34, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kasiran min al ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Allah ya mana kandagarki dan ka zamo a buɗe idan ka a buɗe a waye, ba duk malami ne na Allah. Akwai masu koyi da Yahuda da Nasara. Allah ya ce ya ko da suka yi imani ku sani da yawa daga malaman Yahuda da Nasara da masu ibadarsu suna cin dukiyoyin mutane da ta hanyar ɓarna, sannan kuma suna tara mutane ga wurin fahimtar addinin Allah da yawa. Kuma gashi zai mun karanta hadisin, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Annabi ce la tattaba'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibran, zira'i bi zira'i, hatta law dakalu bi dubbin la dakhaltum. Annabi ce za ku bi su daki daki, da za su shiga ramin damo sai kun shiga kuma. To ga kuma ɗabi'unsu, ga kuma yau muna kallon masu koyi da wannan ɗabi'un nasu, wanda kurin yau aka canza shugaba, wani ya hau ya zama nasu, wancan da ya sauka suke ɗasawa da shi zai yanzu shi kuma ya zama abokin gaba, shi ma da ya sauka wani zo ya zama haka. In kana da kuɗi aka dinga janyo lasifika sai an zo ƙofar gidanka ana cewa durƙuso a gaida iyaye kafirci ne, kai za a durƙusa har ƙasa a gaishe ka. Kawai kuɗi shine ma'aunin.
Kaji yana Allahumma arzuqna bi amina na gandi.
To, ya za a yi mu gane suwaye masu hana mutane fahimtar addinin Allah, waye su tuna an sabilillah da Allah yake faɗi? Su ɗabi'arsu ta farko shine tara mutane ga buran addinin Allah. Wani abu ne wanda shine kai tsaye yake alamta addini. Sai mu koma, ma'aiki ya gaya mana shi ma a cikin Bukharin 1667, domin addini yana da sha'air, yana da alamomi, akwai abubuwan da kana gani kaga musulunci. Babban alama addinin Allah shine ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ana ce maka Annabi Muhammad, ka san magana musulunci ake. Za mu gani 1667, hadisi daga Ibn Abi Na'ami an Abi Sa'id qala, ya ce wa isa nabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, wa isa ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in, an aika wa Annabi da wani abu, ma'ana kamar kuɗi ko wani abun amfani. Haka sama hu baina arba'ati, wannan abun da aka kawo ma'aiki sai ya raba ya ba wa mutum huɗu. Dan shi dama kun san ma'aiki baya shiga da abu gidansa, aka kawo a nan gurin zai raba. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Aka kawo dukiya daga Bahrain, aka yi sallah asuba, ma'aiki ya juyo ya ga an taru, ya ce wallahi inni la akhsha alaikum an tushriku min ba'di, ba na tsoron a bayana za ku shirka. Abinda nake jiye muku shine duniya ta buɗe, arziki ya fantsama ta wasu su a ciki.
Allah ya kama lokaci.
Yace kuma kafiran duniya za su yi muku ta kamar inda mayunwaci ka samu mayun, wato kamar yunwataccen zaki Ga naman dawa. Suka ce, ya Rasulullah, ba mu da yawa a lokacin. Ce kuna da yawa, sai dai hubbin duniya wa karahiyatul maut, kwaɗayin duniya da tsoron mutuwa ne zai hana ku kataɓus su ce muku ɗauki daidai. Isa za a kawo ma aka kawo wannan dukiyar ma'aiki sa aka dinga kamfata, ana ta rabarwa, ana ta rabarwa, sai da ta ƙare kaf. Sannan wani ya zo bai samu ba, ma'aiki ya ce ka je ka ci bashi zan biya.
La ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wata rana yana idar da sallah sai aka ga ya tashi da sauri ya shiga gida. Ashe wannan yake nuna ana cewa assalamu alaikum ba tashi ake yi. Wanda yau suke ganin kamar shine suna da an ce assalamu alaikum, ga wanda ya tashi ko ga wani ya ɗauko waya irin toce ɗin nan kawai, shi wai ba ma wani abu kuma yana ta shar shar, ba ne ma a ce a salati ko ba wa. Sahabbai suka ce muka yi mamaki gani ana idar da sallah ya shiga gida. Sai da ya fito ya ce kun yi mamaki saurin da na ta tashi ko? Ya ce wasu ƴan ragowar kuɗi ne suka rage, na shiga na ce a je a sadaukar da su.
La ilaha illallah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Ne rahmat.
Ma'aiki ya raba wannan kuɗin ga mutum huɗu. Wa qala ata'allafa, irin mutanen da ake ba su ne don tarerayen zukatansu saboda kasu cutar da musulmai. Ma'aiki ya sani sarai ba muminai ba ne su, munafukai ne. To amma sun shigo cikin musulmai sun caku. Shi yasa wata rana wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wai mu yaƙi waɗannan mutum mu kashe su? Yace a'a, Allah yi tahaddasu nasu, kada mutane su je suna ta labarin cewa anna Muhammadin qatala ashabu, Muhammad yana kashe sahabbai, saboda idan mutane sahabbai ne. Sai ku ƙyale su kawai.
Wasu Mu'awiya.
Shine irin waɗannan ne mutum huɗu sai annabi ya ba su. Faƙala rajulun, wani mutum a gurin, kun ga shi ma abin da an bashi ba zai faɗi wannan kalmar ba, to ba a bashi ba, an ba wa wasu. Sai da annabi wai adalci, kai adalci. Faƙala sai annabi ya ce ya kharuju min dhiqi hada qaumun, wannan mutumin da kuke gani wasu mutane za su fito daga tsatsansa, yamruquna min addini, suna ficewa fit daga addini. Wata ruwayan ma ya ce tahqiruna salatakum ma'a salatihim, siyamukum ma'a siyamihim, a'malukum ma'a a'malihim, yuqra'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum, yamruquna min ad-dini muruqa sahabi min ar-ramiya. In kuka ga suna sallah sai kun raina sallah, in kuka ga suna azumi sai kun raina azumi. Ta aikin addini in kuka ga su ne sai kun ga kamar naku baya, saboda kalkale shi da iya yi da keleke da kilbibin da za a ci. Annabi ya ce yi ƙura'un alƙur'ani, za ka ji suna karanta ƙur'ani rai rai rai, sai dai wala ya jawo da hanajiran, baya wuce makogoronsu. Yamruquna min addini, duk suke ficewa daga addini, muruqar sahabi min ramiya, kamar da zaka taɓa kibiya ka harba ta fita daga bakanta. Kenan ashe yau yawan sallar, yawan karatu ba shine ma'auni. Me ma'auni shine girmama da martaba da kamba sha'anin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka gan shi a wannan yana kambamawa da girmama lamarin annabi, ya sai da ransa akan haka, to insha Allah shine za ka tabbatar wannan mumini ne na haƙiƙa. Amma ana iya musabaka da Qur'ani, a koyi Qur'ani don a je a musabaka, a samu kujerar maka, a samu gida, a samu kuɗi, a samu kaza. Duk waɗannan al'amuran na yau da kullum ana iya amfani da su don mamayar mummunan kirki a yaudare su. Shi yasa kuma wannan munafukan da suka zo wajen kuwa suka gina masallaci, Allah ba Qur'ani kira masallacin da Masjidul Dirar, masallacin da ake cutar da annabi a cikinsa. Masallaci ne za a shiga a yi sallah, amma sunansa Masjidul Dirar, saboda ba kurin magana wai sallah ba ce kawai, a ba zahiri akwai girmama annabi da kamba mashi a cikin lamarinta. Saboda haka sai ma'aike ce wannan mutum zai fitar, wasu mutane za su fita daga cikinsa. Kenan za a samu musulmai kala biyu ne. Akwai 'ya'yan wannan mutumin, jikokinsa za Yaɗa ban ƙasa da ya siffar ta farko shine raina ma'aikin Allah, kamar inda kakansu na farko a gaban mutane yawa annabi wannan mummunan magana cewa kai adalci, su ma 'ya'yan wannan mutum haka a gaban kowa idan duniya za su dinga gaya wa annabi maganganu na rashin tsari, na rashin adalci. Idan muka koma Bukhari 750, za mu ga yana ta an Abi Hadi qala sami'tu Sahal bin Sa'ad yaqul, ya ce na ji Sahal bin Sa'ad yana cewa sami'tu Nabiyallahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, na ji ma'aiki ya kula yana cewa ana farqukum ala haudi, zan dako zan tsumaye ku a tafki, faman waradahu shariba min, duk wanda ya gangaro tafkin zai sha ruwan wannan tafkin, wa man shariba minhu, wanda ya sha ruwan wannan tafkin, lam yazma ba'dahu abada, ba shi ba kuma jin kishirwa har abada. Sai annabi ce amma la yurdu alayya aqwam, za a kora waɗansu mutane ga burana sun gangaro tafkin, amma sai a zo a kore su. Annabi ya ce a arufuhum wa ya arifuni. Dan da ba wannan jimlar da masu tawili sun samu damar tawili, sai a ce ai na ƙarshen zamani ne za a yi wasu mutane a wata ƙasa. Annabi ya ce na san su sun san, na gane su sun gane, sun mai hali baini wa bainahum, sannan a shiga tsakanina da su. A 749 ya ce da yarfa anna ilayya rijalun minkum, za a ɗago min waɗansu mutane daga cikinku. Su yake gayawa? To ice daga cikinku, wasu daga cikinku. Yace hatta idza a hawai, sai na yunkura zan ba su wannan ruwan tafkin, ikhtalidu duni, sai a shiga tsakanina da su. Ba a ƙulu ai rabbi a sahabi, sai ce ya Ubangiji, waɗannan fa sahabbai na zauna da su. Sai a ce la ta dari ma ahada su ba daka, bayan baka nan baka san me suka fara ba, bayan baka nan baka san me suka fara. Kenan wannan maganar da ma'aiki ya faɗa, jikokin Zulkuwaisar tun a zamanin ma'aiki ya gaya mana tafiyan nan mutum biyu ne suke yin ta. Akwai waɗanda za a gansu da rigan ai kafirai da ba za ma su zo tafki ba ko?
Gaskiya ne.
Su tuna an gama. Akwai wanda za su shiga rigar musulunci, su yi sallah, su yi azumi, su yi kowane abin da yake na musulunci ne za a gansu a ciki.
Na'am.
Amma fa sun canja ruhin addini. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wata ruwaya kad baddalu wa ghayyaru ba'daka, bayan ka sun canza, sun cuɗanya addinin da wani abu. Ko kana so ka gane wannan cikin sauƙi, kawai sa sunnonin na ma'aiki a gaba ka ga za ka ga tagayirin da tabdilin ya fito sarai. Ya ishe mu dai ƙaramin misali, musamman su Bukhari sun sani sarai abinda ma'aiki yake ta faɗi game da Imamu Ali. Kansa kawai yake cirewa daga jerin shugabancin Imamu Ali. Wa huwa waliyu kulli mu'minin, ce ba ali ban da ni, Ali shugaban kowa ne.
Kuntu maulahu.
Eh, fa aliyun, duk wanda ni annabi yake faɗi, duk wanda ni annabi Muhammadu shugabansa ne, to Ali ma shugabansa. Amma me ya biyo baya? Sai aka ce a'a, a aje wannan. Abdullahi dan Umar ya ce kunna fi zamanin Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mu dai a zamanin annabi muna cewa Abubakar ne dai, sannan Umar, sannan Usman. Sun ma na turku sahabu, sannan mu bar sahabbai, ba ma fifita kowa akan kowa. Can ga annabi ya faɗa, nan ga Abdullahi dan Umar ya faɗa. Su Bukhari suka ɗauna Abdullahi dan Umar ɗin suka ajiye na annabi, kuma aka gina duniya akai a yanzu haka. Kuma ka iya da wannan shine ka zama batacce da jinin ka ma ya halatta a kashe ka. Shi annabi ga abin da ya faɗa guri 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 guri, ko ina ka je haka, kuma kowa ya yarda duk Da ka sako dai na musuluncin nan, kace waye na ɗaya, kace waye fi kowa ilimi, za a ce maka Ali ne. Waye fi kowa jarumta? Ali ne. Waye fi kowa kusanci da Annabi? Ali ne. Waye fi kowa nagarta a ɗabi'a, a komai komai, amma kuma a mukami ya dawo na huɗu. Amma ya fi na farko ilimi, ya fi shi jarumta, ya fi shi kusanci da Annabi, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, ya fi na biyu haka, ya fi na uku haka, amma kuma a mukami na huɗu ne. Kuma saboda magana wa? Saboda magana Abdullahi ɗan Umar. Kuma a ƙoƙarin haka aka dinga rikirkita abubuwa. Nan ma'aiki ya ce kitabun lahi wa itirati, can sai a ce kuma ga wani hadisi kuma ce kitabun lahi wa sunnati, can kuma sai a ce ya ce ku bi ni kuma ku yi koyi, waqta dubi hadaini, da waɗannan mutum biyu, ma'ana Abubakar da Umar. Can kuma sai ka dace ya ce ai sahabbai na kan nuju, sahabbai kamar taurari, duk wanda ka riƙe ma ka je ka. Magana wajen biyar kuma duk mutum da ya faɗi ta, to wace za ka ba ce? Duk kuma ƙoƙarin kawar da waccan ta farkon da ya haifar da haka. Kuma yau dole tilas wai wannan haka za ka. Shi sa ɗazu muke magana da wani akan malam, ce mutane ba su fahimta ba. Ba wai malam ake ƙi ba, a'a, gidan da malam ya riƙe ne ake ƙi.
Ƙwarai kuwa.
Idan kana so ka gane haka, kawai je ka ƙofar gidan ka rubuta Imamu Ali na Fatima Alhassan, kai ma sai an ƙi ka.
Ƙwarai kuwa. Duk unguwa ma tsaron ka za a yi.
Kana duk nagartar ka ba ta wani, kai ma ka za ka koma, kai ma ka bata ne, kai ma ka lalace, kawai fa su ka rubuta. Amma ka zo ka rubuta wataƙila ka sa fasta ko shugaban ƙasa ko gwamna ko 'yan takarkarin nan duka sa kowa, ba kai da matsala a unguwa, kowa zai gaishe ka, alhamdulillah, to wannan an samu ba muna ciki. Eh, ai yana da kyau da ku dinga yin siyasa, ai wanda a dinga raba kafa, ai wanda kaza kaza. Amma ka sake ka rubuta waɗannan a ƙofar gidanka, to ka shiga uku.
Ba zaman lafiya. Shiga dubu ba wala.
Shi ne kawai ma'auni. Saboda haka ma'aiki gashi ya faɗa, idan kana so ka gane ina gaskiya take, to ga ta nan ta fita, kai kuma kai ya rage. In mutum zai ɗabi'a irin ta Yahuda da Nasara kuma shi ke su ne suke ganin gaskiya ƙarar, sun santa, iyaye da kakanni sun taso sun santa cewa akwai Annabi Muhammad sai yanzu gashi a littattafansu, amma suka zama za a ba su ɗan amfanin duniya, ɗan wasu kuɗaɗe, su watsi da gaskiyar, su ci gaba da tafiya akan ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar inda hatta na yanzu wallahi sun san ƙarya suke kai.
Gaskiya ne wannan. Su nuna wa mabiyansu ne haka.
Kawai magana zai ga maka ya ce rayuwar ce akwai tsada, in baka samu ɗan wani abu ba mutanen ma ba za su bi ka ba, almajiran ma ba za su so ka ba, kaza kaza kaza.
An san gaskiya an take ta.
Ita wannan ayar Allah subhanahu wataala da yake gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim, Allah yake faɗe cewa ya Rasulullahi, kai ne gaba da kowace ɗabi'a mai kyau. Duk wata ɗabi'a da ka sani mai kyau to ka shanye ta, sai dai ta koyi da kai, ba dai kai ka kwaikwaye ta ba.
Gaskiya ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Irin wancan ɗabi'un na haƙuri da Allah ya siffanta annabi da shi, wanda da shi ake gane ma'aikin Allah kai tsaye, baya rama mugunta da mugunta, sai dai afuwa da rangwame. Idan muka koma za mu ga a cikin hadisi na 4917 da 1918, ya sake nanata shi 671, 6657. Ayar nan da a cikin suratul An-Nun ta zo, wa innaka la'ala khuluqin azim. Amma a matakin farko na wannan ɗabi'a ta Yahuda da Nasara da Allah yake faɗi yake hana su, wanda kuma ya ce ma mutanenmu za su koyi da ita, wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Za a ga malaman hadisin nan suka zo a kitabu misali ka Bukhari a kitabun tafsirinsa bai kawo ta ba.
Tirmidhi ma kitabun tafsir bai kawo shi da Muslim kitabun tafsirin sa ɗan wasu ba'arin ayoyi ne ya ɗauka yawa abin da zai. Amma Bukhari da ya zo ayoyi hadisai guda huɗu ya kawo a babin kawai. Utullin ba da zalika zanim shikenan. Aka faɗa wani wasu a utullin ba da zalika ɗin nan ana magana ne akan wani mutum daga cikin Qurayshawa, wane ne shi? An ɗauke sunansa. Sannan kuma sai yau mai kashifu an saƙi, shi ma ita ma wannan ya kawo hadisi wurin ranar da Allah ka shafa an saƙi, ran da wa Allah zai yaye korin sa, wa iyadu billah. Amma dai wa innaka la ala khuluqin azim bai kawo ta ba, balle ma yi mata wani bayani, ya kawo hadisi a kanta. Wannan kuma wani nau'i ne na kawar da wofantar da abin da ya shafi girma da martaba na ma'aikin Allah. Kuma yana daga cikin abin da ya sa littafin ya ɗaukaka ya darasa, saboda irin wannan kakkaucewa. Abu in dai wani ya shafa ba ma'aiki ba, za a yi ta koɗa abin da a yi ta koɗa shi, amma in ya shafi ma'aiki a gaba gurin ba za a ga an kawo ba, ko a ƙi kawo ayar, ko a kawo ta a faɗi wani abu daban wanda bai da alaƙa da ita. Idan muka koma 4919 daga Ɗa'ibi ne sarin an Abi Sa'idin qala sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, shine faɗin Allah ya kashafu yawma yakshafu an saqi, ce ya kashafu rabbuna an saqi. Ga wata aya da take nuna darajar ma'aikin Allah bai kawo ta ba, kuma ba dan bai san hadisan ba. Ga kuma wani abu wanda shi kuma yana tajsimi ne, wanda haramun ne kwatanta Allah da wani abu da ya shafi ɗabi'a ta hadisi. Ya ce laisa kamislihi shay'un, amma ita kuma wannan ayar ita ya ga kyawun ya kawo ta bayani. Da ya ma'ana yau mai kashifa an saƙi, ya ce ai ya kashifu rabbu an saƙihi, wa iyazu billah, wai Ubangiji zai yaye ƙaurinsa. Ƙauri siffa ce ta ɗan adam, ba a siffanta Allah da wannan. Allah yana magana ne akan ranar alkiyama, ranar da Allah zai hukunci tsakanin bayi, shikenan kawai. To amma ya tsallake wancan ayar ya ƙi kawowa tare da ya san hadisai da yawa. Ga misalansu nan, Imamu Suyuti a Durrul Mansur juz'i na 6 shafi a 277 ya ce kharaja Ibn Murdawai da Abu Nu'aym a Dalailin Nubuwa da Wahidi an Aisha radiyallahu anha qalat, an Aisha tace ma kana ahadun ahsanu khuliqan min Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Duk duniya ba wanda ya fi annabi kyan ɗabi'a.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce ma da ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaika. Ba wanda zai kira ma'aikin Allah daga cikin ko sahabbai ko ahalin gidansa face shi annabi ya ce masa labbaika, ma'ana amsawar ka, me kake so a yi. Kai ƙarshe na Aisha tace fali zalika anzalallahu wa innaka la ala khuluqin azim. Saboda haka ma Allah ya saukar da wannan ayar. A ce Bukhari bai san wannan ba, amma a kitabu tafsiri bai ma kawo ayar ba balle ya faɗi wannan magana. Soyayya ce ta hana, amma a haƙƙin wani ba annabi ba zai kawo ta. To wannan wani nau'i ne na koyi da waɗancan da Allah yake cewa wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku sai da ayoyi na saboda dan wani amfanin duniya kaɗan. Ka ɓatar da wani abu a gurin da ka san mutane suna tsananin buƙatarsa. Yanzu da ya kawo wannan a wannan gurin, da da yawa waɗanda suka yi musu fana'i wajen soyayya suke ganin ba za su yi kuskure ba ko ɗaya, da wannan zamiyar da suka samu da ba su same ta ba. Cikin Suratul Tauba, kulin kana aba'ukum wa abna'ukum zuwa ƙarshen ayar nan, ita ma da yazo kin kawo ta. Wannan ta sa muka ji da kunnen mu kowa ya zafi rikita da baga bakaran Qur'ani har nasu ba inda Allah ya ce a so annabi. Alhalin mahaddaci ne, kuma ga ayar ba ma wai a so annabi ba, Allah ta yanka so annabi ma kamar iyayen ko ya'yan da sauran abin da lissafa ya ce bai ma karɓa ba, sai ka so annabi fiye da su. To amma tun da Bukhari bai kawo ayar nan ba, balle ya faɗe ta, balle su gani su ɗauka, ya ɗauka kawai ba wai wannan ayar Muke magana da wani a lokacin, sai ya ce wa Allah jirwaye yake mai kamar wanka game da soyayya.
Soko.
Wai jiru nace da Hausa me jirwaye mai kamar wanka? Kamar a so kenan, kamar ka a so kake nufi ko kuma?
Soko ne kawai.
To ba a kawo ba, amma yana zuwa in zai kulli sai la tare inna Allah ma'ana, nan da nan aka yi ta ruwan hadisai. Wata kudu maqam Ibrahim musalla, yana zuwa ya ta ruwan hadisai a nan ma. Sai na Umar ne ya ce ai nan gun ya kamata mu riƙe shi gurin sallah, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ta kudu maqam Ibrahim, ku riƙi wannan gurin ku dinga sallah. Dan na rata balluba wata haka fi sama na faɗan kwa da ya zo nan gurin da ya kunya kawo ya faɗi irin yadda Allah yake ƙaunar annabi, tunda annabi ga inda yake so ya kalla, Allah ya ce kuma ka kalli can din ya Rasulullah. Ya kawo kawai sai ya ce a Anas ya ce ni ne ina cikin wanda suka sallaci kiblatai, na sallaci Maka, na sallaci Qudus, shine a gurin ayar. Wannan ma gashi na Aisha tana cewa dalilin saukar wannan ayar gata ya kwan in dai da ƙauna bayan da za a yi mutum ya zo wannan sura bai kawo wannan ya faɗi wannan abu. Kuma sunan dai wannan ɓangaren da ya ware a littafin sa kitabun tafsiri, za a kawo surori da ayoyi a yi tafsirin su. Bayan nan kuma kawa ya ce an abi daga Ibn Abi Shaiba, wanda Ibn Abi Shaiba malamin su Bukhari, wa Abdul bin Humayd da Muslim da Ibn Mundir wa Hakim wa Ibn Murdawayhi an Sa'ad bin Hisham qala, ya ce ataitu Aisha fa qult, ya ce na je gurin Nana Aisha nace mata ya ummul mu'minin, ya Nana Aisha, akhbirni bi khuluqi rasulullah, ga ya mun ya ɗabi'un manzon Allah sai. Nana Aisha take ce masa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un ma'aiki Qur'ani. Ma'ana duk abin da Qur'ani ya ce ai, to ma'aiki shine sahun farko ai. Duk abin da Qur'ani ya ce a bari, to ma'aiki shine sahun farko a bari. Shi yasa ya zama shine ma'aunin farko na tace hadisi.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka ce wannan hadisi ne, sai kaga ya ci karo da Qur'ani, kar ma kai shawara da kowa, ce ne kawai ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Shi ne wancan hadisi da muka wuce cewa faɗin ma'aiki wa man azantu, wanda na cuce shi, ƙarya ne. Wanda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, ba zai cuci kowa ba. Wa zai sa a yi cuta? Shedan ne. Allah ya ce da shedan inna ibadi laysa laka alayhi sultan, ina da bayan da baka da iko a kansu. Sahun farko ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Radiyallahu anhu wa rasulullah.
Nana Aisha ta ce baka karanta faɗin Allah ba ne wa innaka la ala khuluqin azim? Ce na karanta. To shine abin da ake yi. Ya kuma kawa ya ce Ibnu Munzir da Ibnu Murdawai da Baihaqi a Dalailin Nabuwa sun kawo daga Abi Darda'i cewa sa'altu Aisha an khuluqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi na Aisha game da ɗabi'un manzon Allah. Fa qalat, tace kana khuluquhu alquran yarda li ridahu wa yasqat sakhatihi. Duk abin da Qur'ani ya yarda da shi, to ɗabi'un annabi. Duk abin da Qur'ani bai yarda da shi ba, to ba ɗabi'ar annabi ba. Ya kuma kawowa daga Shaqiq Uqaili kale ya ce ataitu Aisha fa sa'altaha an khuluqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi na Aisha game da ɗabi'un ma'aiki. Fa qala, tace kana ahsanun nasa khuliqan, annabi ya fi kowa kyawun ɗabi'a. Kana khuluqul Qur'an. Ibn Abi Shayba da Tirmidhi ya ce ingantacce ne. Ibn Murdawai da Ibn Abdullahi Jadali kale ya ce qultu li Aisha kaifa kana khuluq Rasul, ya ɗabi'un annabi suke? Kala tace lam yakun fahishan wala mutafahishan wala sakhaba fil aswaqi wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu. Kamar yadda Allah ya faɗa a Taura da Injila, tace annabi baya rama mummuna da mummuna, haƙuri yake da rangwame. To kin kawo wannan nau'i ne na kwaikwayon ɗabi'ar Yahuda Nasara. Su ne suke ɓoye ɗabi'un ma'aikin Allah, suke ɓoye da alamomin annabi malamansu, saboda kar jahilai su gane haƙiƙanin rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa, duk malaman su sani. Shi sa sanda Abdullahi dan Salam ya musulunta, sai ya ce ya Rasulullahi, ka kirawo mutane na. Da aka kirawo sai ya ce bari in shiga nan ka tambaye su gaji. Annabi ya ce musu me yasa ba za ku musulunta ba? Ai mu kaza kaza. Sai ya ce zai da Abdullahi dan Salam ya yi matsayinsa a cikin. Suka ce a ai wannan babban malami.
Mutumin kirki kaza kaza. Yanzu da zai musulunta, ya za ku? A Allah kiyaye musulunta, yaushe malami kaza. Annabi ta Abdullahi dan Salam fito, suka gan shi, sai tawili. Idan suna karatu a Taura da sun zo wajen da yake magana kan ɗabi'un Annabi, sai mutum ya ɗora hannunsa a gurin ya danne ko kuma ya goge gurin. To haka yau su ma mutane masu koyi da su, sai ga mutum ya yadda in ka bashi awa 3 zai taimaka tarihi sahabi wani shi ne mai daraja kaza shi, amma ka sai tarihin Annabi, in ya karanto hadisin ko ya ce da ifi ne ma ko ya ce kaza haka. To walle yanzu ka ba malami ka ce maka bayani akan falalar Sayyida Zahra, gani yake ma baka san sa ne ma ka bashi dan ka haɗa shi rigima da mutane a gari. Muslim ya kawo hadisi na 746, ya ce kalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha ta ce, take gaya wa Sa'ad bin Hisham bin Amir: "Alasta taqra'ul Qur'an?" Tace, "Ba ka karanta Qur'ani ne?" Yace, "Na karanta." Tace, "Baka karanta faɗin Allah ba, wa innaka la ala khuluqin azim?" In kana neman ɗabi'un Annabi, to ka karanta wannan. Haka nan shi kansa Bukharin 3559, 3759, 6029, 6035, daga Abdullahi bin Amr qala, yace: "Lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan, wa kana yaqulu: inna min khiyarukum ahsanukum akhlaqan." Waye ya fi ku? Annabi ya ce mafi kyawun ɗabi'a. Yana cikin Musulun ɗin 2287 da Bukhari 3534, daga Jabir bin Abdullah Ansari, ma'aiki ya ce: "Masali wa masalul anbiya'i ka masalin rajulun bana dara fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'a labanatin, faj'ala an-nas yadkhulunaha wa yata'ajjabuna minha wa yaquluna: laula mawdi'ul labanat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ana mawdi'ul labanatin ji'tu fa khatamtu al-anbiya." Annabi ya ce kwatankwaci na da sauran annabawan da suka wuce kamar mutum ne ya gina gida, ya ƙawata gidan, ya kyautata shi, duk abin da ake buƙata a gida ya saka, sai wani guri ɗaya da zai sa tubali, ma'ana bulo guda ɗaya bai sa ba. Duk mutane suka wasu ga kai gida ya yi, saura can gurin kawai da za a sa bulan nan guda ɗaya. Ma'ana duk wata ɗabi'a da ka ji ta, annabuwa ne ya ɗabi'a kaza, annabuwa ne ya ɗabi'a, to ɗabi'u ba su cika ba sai da zuwan manzon Allah. Duk inda ka ji nagarta, to in ba a sako ta annabi a gurin ba, nagarta ba ta cika ba. Gashi duk su suka rawaito wannan, amma ƙarshe abin da zai baka mamaki, wanda suka rawaito wannan kuma in ka bi za a ga duk sun warware maganganu, sun kuma kawo waɗansu ɗabi'un sun goya su. Shine Allah yake faɗi: "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Muna sauran lokaci a ga? To lokaci yayi, to insha Allah gobe sai mu tashi. Gobe in Allah ya da wannan ayar za mu tashi, kuma inda lokacin sosai za mu bi waɗannan duk ɗabi'un cewa ya fi kowa ɗabi'a, ya fi kaza. Za mu ga shi Buhari bai kawo ayar, za mu ga dalilin me yasa bai kawo, saboda ya kawo ɗabi'un da ba za su haɗu da wannan ayar. Bai wa innaka la'ala khuluqin azim kuma a ce yayi kaza, bai wa innaka ala khuluqin yayi kaza. Kuma abin da muke so mutane su gane ke, duk rigiman nan da ake, abin da muke so a tabbatar guda ɗaya ne kawai, shine a yadda ma'aiki ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. A yadda duk wata ɗabi'a kowa ya rawaito, in dai ta saba da kyakkyawar ɗabi'a, ƙarya ki. Wannan fa shine kawai abin da ake so. Duk wata ɗabi'a in dai ta saba da kyau, nagarta da ayoyin Qur'ani, to a yadda ƙarya ake wa Annabi. Kuma wallahi dole sai an dawo kan wannan. Dole. In ba haka ba, kafirai za su sa musulman a gaba. Shine ai wancan hadisi da Annabi ya ce abin da zai hana ku kataɓus shine san duniya. To sai da mana abin da malaman Yahuda da Nasara suka kenan, yau wasu daga malaman musulman su ma san duniyar, a hau mota, a gina katon gida, a yi waye. Saboda haka akan su kare Annabi kwanda su kare duniya.
Haka take.
Allah Ubangiji ya kiyashe mu.
Amin.
Kuma Allah mun gode da ba ma cikin irin waɗannan malaman, kada kuma Allah ya sa mu a cikin su har duniya ta tashi. Duk abin da za mu samu ya zamanto za mu iya rabuwa da ma'aiki ko me, kada Allah ya ba mu shi.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka datar da mu, Allah ka mana gafara, ka mana rahama, ka ji kanmu, ka gafarta zunubanmu. Marasa lafiya na asibiti da na gida, Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ya ƙara inganta lafiyar. Akwai mara lafiya da aka faɗa a makota, Allah Ubangiji ya ba da lafiya. Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka ba da ladan jiya. Dukkanin mu kowa da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka santa, Allah ka biya mana. Kowa da abin da ya dame shi, Allah ka sani, Allah ka yaye mana. Allah ka jibinci lamarin rayuwar mu. Amirul wa'izin, Allah ka ja kwana, Allah ka ƙara inganta lafiya, Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Makiya na gida da na waje, Allah ya karya su. Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Bismil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.